بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم.
الله أكبر. آمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Muna godiya ga Allah mahalicin halitta, makaɗaici wanda bai da na biyu, Makaɗaici wanda bai da farko, makaɗaici wanda bai da ƙarshe, makaɗaici wanda bai da mata, makaɗaici wanda bai da ɗa, makaɗaici wanda baya mantuwa, makaɗaici wanda baya gyangyaɗi, makaɗaici wanda baya bacci, makaɗaici rayayye wanda bai mutuwa har abada. Shi yake shigar da dare cikin rana, kuma ya shigar da rana cikin dare, ya tafiyar da rana ya kawo dare, ya tafiyar da dare ya kawo rana. To ga da ƙudurarsa da iradarsa ya ƙaddari rayuwarmu, ya kawo ta wannan rana ta Juma'a, 8 ga watan 12 na Musulunci, ita ce watan Zulhijja, bayan hijirar Sayyidul Wara Muhammadu bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, bana shekara 1445. Wannan rana ta yi daidai da ranar 14 ga watan 6, miladiyar Isa bin Maryam alaihi salam 2024, yadda wasu suke faɗi. To, alhamdulillah, Allah kai wa mahaifanmu rahama da kakanninmu da 'yan uwanmu. Allah sarki, abokanan ayyukanmu da dama sun tafi sun bar mu. Allah ka sa mutuwa su hutu ce a gare su.
Amin.
Mu kuma Allah ka ba mu ikon cikawa da imani. Tamu in ta zo, Allah ka karɓi ranmu muna musulmi masu imani.
Amin.
Allah ka ji kan malaminmu wanda ya karantar da mu, ya tarbiyyantar da mu, ya kafa mamu wannan ƙungiya mai tarin albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, shine a Sheikh Ismaila Idris rahimahullah, rahimahullah, rahimahullah. Allahumma ghafirhu warhamhu warhamna ba'da.
Amin.
Allahu akbar. Allah ka bai malam ladan wannan aiki da yi.
Amin.
Da shi da babban malamin sa na sunna na tauhidi, Sheikhul Islam Modibo Modibbe, Allah ka yi musu rahama. Ina roƙonka Allah ka lulluɓe Shehu Usman Dan Fode da ɗan uwansa Shehu Abdullahi Gwandu da ɗansa Sarkin Musulmi Bello da almajiransu tutocin Shehu. Allah ka ji kan waɗanda suka rasu, waɗanda suke da rai Allah ka ƙara musu daraja. Allah ka dawowa da sarakunanmu darajarsu. Ka subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wannan jarabawa ta kai jarabawa, wannan musiba ta kai musiba. A kira sarkin musulunci, masanin shari'a, limamin al'umma, a ce masa sarkin gargajiya, a haɗa shi da wani kafiri mai cewa Allah uku ne, wai dukansu sarakunan gargajiya ne. To, wannan musiba ba ta da daɗi, Allah ya sauwaƙe ta. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala da ya taimaka wa magajin malam, jagoran mu, shugabanmu, Khalifatul Khair, Fadilati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir rahimahullah. Allah ka ji malam. Da imani da tsoron Allah. Allah ya ƙaro wa malam.
Amin.
Allah ya kiyaye shi.
Amin.
Allah ya tsare shi. Ya Allah tabaraka ta'ala, firasa da ka bai wa malam, kake ba shi iko yake hango abubuwa, ina cewa ku yi kaza muna ganin akwai alkhairi, ku bar kaza muna ganin akwai damuwa.
To inda damuwar, a inda ya ce da damuwar, yanzu kai ka sani. In kuma ba damuwa, inda malam ya ce akwai damuwar, to yanzu dai kai ka sani. In dai daɗi ne kana ji, in kuma abin da malam ya guda ne kar a yi dan kar a yin, to yanzu kana ciki. Saboda haka, Allahu akbar. Wa ita ko firasatul mumin, ku ji tsoron hangen nesa mai imani, fa innahu yanzur bi nurillah, dan shi yana hange ne da hasken Allah da Allah ya bashi. To Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Malam kan ya tafi ya yi mana jawabi, ya ce ya so da ya wannan jawabi da bakinsa a nan masallacin, amma wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ya ce mana ya yafe mana baki ɗaya abin da muka yi masa, ko da gangan ko da kuskure. Ya ce ba komi a zuciyarsa game da kowa, ya yafe wa kowa. Sai ya ce to kuma dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku yafe man abin da na yi maku ba ku ji daɗi ba, ko na faɗi maku ba ku ji daɗi ba. Muka ce malam, ai baka yi ba. Ya ce wannan magana ku daina ta, ku dai ku yafan. Muka ce min yafe. Ya ce to sai da Hassan Jingir, je ka ga saƙo nan, ka je ka gabatar ga wannan masallaci namu, harkwatar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta ƙasa da ƙasa ta duniya. To malam ya ce in gaya muku ku yafe mai. Malam ya ce in gaya muku ya yafe maku. Na yi da saƙo. To ai wa ma alar rasuli.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah yana gaya wa duniya, ya ce wa ma alar rasuli, ba abin da ke bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam illa balagu, sai isarwa, mubin, bayyananne nasa kenan. Shiriya ta waye? Shiryarwa ta waye? Musulunci na waye? Wa ke bada shi a inda ya so? To shikenan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce Allah ne ya ce ya ce, domin shi wa ma yandiku.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
ذو مرة.
ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى.
Allahu akbar. To shaida ta ƙare. Allah ne da kansa ya ce wa ma yandiku anil hawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya furici akan san rai, abin da shi yake so kawai ya faɗi, bai taɓa yin wannan ba, in ji Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a, me muke jira kuma? Ai sai kawai mu roƙi Allah ya ba mu imani. To shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsare shi, ba zai faɗa ba sai an ce ya faɗa, ba zai yi ba sai an ce ya yi, ba zai bada ba sai an ce ya bada, ba zai hana ba sai an ce ya hana. Da abin da annabi ya yi umarni ne daga Allah. In huwa illa wahayi yuha, ai bai zamo ba Modibbo sai wahayi ne daga Allah, da Allah ya yi wahayi ga Jibrilu ce da annabi ga wannan aya ka karanta masa ita. Kuma wani abin mamaki, a lokacin da Jibrilu yake zuwa da wahayi, alaramma, Sai Annabi yana bin sa tar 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 tar. Sai Allah ya ce a'a, la ta
لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka, kar ka motsa harshenka da karatun Alkur'ani. In Jibril yana yi, zauna shiru kawai ka ji. Li ta'ajala bi, dan kai gaugawa da shi. A wannan aiki ne, wannan wahalar da kai ne, wannan nauyi ne. Ishiru kawai ka ji Jibrilu. Inna alaina jam'ahu, nan bisa kanmu mun wajabta taro Alƙur'anin a kwakwalwarka, a zuciyarka. Jibrilu na gamawa, harafi bayan harafi, ba abin da zuciyarka ba ta haddace ba, ba abin da bakinka zai faɗi bisa kure. Mun ɗawa wannan, mun wajabtawa kanmu wannan, in ji Allah. To don Allah, masu na'urori, 'yan social media, 'yan ardishad, 'yan NTA, 'yan ma 'yan wane ne, 'yan wane ne, ba ku taɓa samun gardama ba amma abin nan wannan na'ura taku? Ku ɗauka ya kai Malam Mu'azu, sai ka ji ta tsi, murya ba ta fito ba, sautin bai fito ba. To Allah ya tsarewa Annabi irin wannan. Bai taba magana ya rikice, a'a, ko cewa aka yi ba'un da ba'un, cewa billahi ko wallahi, kaga ko kwanto ya shigo. To ana bai taba wannan ba. Amin. Bai taba wannan ba dan Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Abin nan da ya faɗa, to haka Allah ya ce. In ji wa? In ji Allah. To dan Allah, kai makiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, makiyin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya za ka yi da kanka? Ya za ka yi? In dai zo kake a wayi gari ba musulunci, to za ka iya, ga aikin da za ka yi. Yau wace rana ce? Gobe in Allah ya da asibiti ko rana Arfa. To don Allah gobe ka hana rana fitowa. Ha? Zai iya? Ya isa? To a kenan wahalar da kai yake yi. Allah gani, in ya ga dama kana da rai baka mutu ba, sai ya karɓe wasu gabbai naka, ya hana hannunka aiki. In miƙawa ce, hannun ya kasa. In karɓa ce, hannun ya kasa. In jin abinci ne, sai dai a maida ka kamar jariri, ‘ya'yanka ko matanka su dinga zuba ma abinci a baki. Ba a taɓa yi ba? Ranka ya daɗe, baka taɓa ji ba? Ranka ya daɗe, baka san an yi haka ba? Ranka ya daɗe, baka san ana haka ba? Allah baya wannan? To a ji tsoron Allah. Yin gaba da musulunci da musulmi halaka ce, wahalar da kai ne. Ba nasara za ka ci ba, ba iyawa za ka yi ba, ba dariya za ka yi ba, ba daɗi za ka ji ba. Bari, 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 bari nan nan alkhairi yake. A Shaykh Yusuf Muhammad Sambo, maza a tsaye aka san kuɗin Muhammad. Alƙara mai albarka, alƙara mai daraja, alƙara mai ɗaukaka, alƙara mai lafiya, alƙara masa tsoron Allah, Allah ya ƙara masa basira, Allah ya ƙara masa hangen nesa. Allah ka taimaki Sheikh Yusuf Sambo. In dai gaji ya ba da cewa inna alhamdulillah, to kai ka san akwai jawabi. Allah ya hore mashi, Allah ne ya bashi. To muna godiya ga Allah da ya bashi, ko muna roƙa masa Allah ya ƙaro mashi, ya tsare mai mutuncinsa, ya tsare mai lafiyarsa, ya tsare masa basirarsa, ya ƙaro masa. Allah ya taimake shi. To kun gani jama'a, da alif da lam tare suke. In kace Sheikh Muhammad Sani a yajin gaje Sheikh Yusuf Sambo, kamar tubu da taya, an ji masu magana.
Allah ya haɗa su. Mu kuma muna nan ƙarƙashin su, su an maida su wata bishiya mai inuwa, mun zo ƙarƙashin inuwar muna sha. Da ma mu ce alhamdulillah wannan. Wallahi haɗin kan da Allah ya baiwa a Sheikh Yusuf Sambo a majalisar a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ni'imar ni'ima ce, ni'imar ni'ima ce, ni'imar ni'ima ce, arzikin arziki ne, darajar daraja ce. Allah ya ƙara musu haɗin kai, mu ma Allah ya ƙara mana haɗin kai. To sai Allah ya ce ya wajabta wa kansa taro alqur'ani. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, wajibi ne a kanmu taro alqur'ani. Ya jama'a, ku dubi abin mamaki, ku dubi huruf na alqur'ani. Abin da zai baka mamaki, kowane harafi yana da mafitarsa. Aka koyar da annabi inda za a ce ha, inda za a ce ha, inda za a ce a, inda za a ce a, inda za a ce sa, inda za a ce sa, inda za a ce so, inda za a ce wa, inda za a ce ya, inda za a ce ta, inda za a ce ka, inda za a ce kha, inda za a ce fa, inda za a ce qaf. Duk aka koya wa annabi wannan. Wannan ba abin mamaki ba? Eh? Ba abin mamaki ba? Haddace waɗannan harfa, ya jama'a, wallahi abin mamaki ne. Allah ne ya baiwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka koyar da shi yadda zai karatu, ba tare da yana da wani wanda zai je ai guri na ya koya. Waye zai ce a gurinsa annabi ya koyi karatu? Waye zai ce shine malamin annabi? Waye zai ce annabi almajirinsa ne? Ya subhanallah, ai allamahu ne shadidul quwa. Wanda ya sanar da annabi alqur'ani mai tsananin ƙarfi ne, shine Jibrilu. Shi Allah ya aiko Jibrilu, kuma shine shugaban mala'iku dukansu. Duk mala'iku ƙarƙashin Jibrilu suke. Su ga mala'iku Allah ya tsare su, ba sa saban Allah, ba bacci suke ba, balle gaje sun yi mafalki a mafalkinsu, a baccinsu. A'a, ba sa yi, ba sa bayan gida, ba sa bawali, ba sa sha'awa ta mata, ba sa sha'awa ta maza, don su ɗin ba mazan ba ne, ba matan ba ne. Allah haka ya yi su, su ba maza ba, su ba mata ba. Mala'iku ya yi su ne kawai don ibada. Waɗansunsu suna cewa wa inna la nahnu safun.
وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون.
Wa inna, suka ce, la nahnu, wallahi mu cikin mu mala'iku, as-safun, akwai wanda suke aikin su sahu. Ai yana daga cikin darajar al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka ce mai koyi da mala'iku. Ya kai shugaban makarantar lafiya Alhaji Shafi, Allah ya cece mu, Allah ya sa annabi ya cece mu. To kun gani, su mala'iku sun tsaya, waɗansu aikinsu kenan, sun tsaya kawai, kamar da kake ganin 'yan agajinmu nan da sojojinmu da 'yan sandanmu da CIB, duk dai wani mai aikin ɗamara, za ka ga in shugaba ya zo, an zaɓo ƙwararru cikinsu masu iya tsayuwa, masu iya tafiya a tension ɗin nan, masu iya sarawa. In shugaba ya zo sai su sara mai. To mala'iku su aikinsu kenan, ba lokacin bari, suna sarawa Allah. To ba gajiya suke ba, balle ka je bari su huta. Ba ci suke ba, Allah gabata mala, balle ka je sun je cin abinci. Ba bacci suke ba, balle ka je a za su yi bacci. Haka Allah ya su ya hore masu. Suka ce wa inna lanahnu musabbihun. Kuma cikin akwai da yake cikin mala'ikun su kuma aikin su cewa subhanallah walhamdulillah Wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Shine daidai da cin abinci a gurinmu. Gaya mani mai ran da baya ci baya sha mu a cikinmu. In ka daina ci da sha kakon 3 ko 4 ko kwana 5, kana da lafiya, da ƙyar za ka iya yin wani abu. To mala'iku tasbihi baya yankewa a bakinsu waɗansunsu. To kun gani, ‘yan uwa musulmi, daga cikin ni'imar da Allah ya yi wa Annabi alaihi salatu wasalam, ni'imar da ta fita kowa shine Alƙur'ani da Allah ya saukan masa. Aka taro mai Alƙur'ani, zuciyarsa ta haddace, ta riƙe, ba ta mantuwa, ba ta kokwanto, kuma baya yi ya dawo ya ja ai da an je kar ya yi, gashi ya yi mantuwa ya yi. Da an kara an hana shi wannan, an kare shi, an tsare shi. Da abin da zai amfanar da al'umma Annabi alaihi salatu wasalam a duniya, Allah ya aiko Annabi ya gaya mana. Ciki akwai azumin rana Arfa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ji kan malamanmu, Allah ji kan malaman malamanmu, Allah ji kan malaman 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 malamanmu, har zuwa kan sahabbai. Allah ya ƙara yadda da su. Wani hadisi na ma'aiki alaihi salatu wasalam yana cewa kar ku yi azumi ranar Asabar. To yan uwana, mu yan tsito, in ji Sakwatawa, da ba karatun muka yi ba, ya gaji wani yana bata yana cewa ba za a yi azumi gobe Asabar ba, domin an ce kar a yi azumi, ga Arba rana Asabar. Ayya, ko dai baka sani ba, ko kuma ka mance, ko kuma wata manufa taka. Amma ai an yi Arfa ranar Asabar zamanin Abubakar, an yi zamanin, musamman zamanin Umar da la'an, shekaru 12 nan da ya yi, an taɓa yin Arfa ranar Asabar kuma sun yi azumi. Ta haka Imamuna Malik rahimahullah, cikin abubuwan da ya gina mazhabarsa a kai, sai ce wa amalu ahlil Madina, da aikin mutanen Madina. Abin da ya sa mutanen Madina, ma'anar mutanen Madina malaman Madina, to abin da suka yi, suka rayu a kai, suka mutu a kai, hujja ce a musulunci. Wallahi ba dan ni ina koyi da Malikiya ba, zamowa ta ba kowa ba, ban karanta komi ba, ɗan almajiri. To a hankali, irin hankalin da Allah ya bani, ni na san wanda ya ga rayuwar Sheikh Ismail Idris ko Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, ya taba bin su sallah ko bai taba bin su sallah ba, shi da su ba, amma ya ga yadda suke sallah, an nuna hotuna. Wanda kuma malami ne shi, ya karanta littafan su Shehu Usman Dan Fode, ya ga yadda suka yi sallah. To tsakaninmu da Allah, Sheikh Ismail Idris yana cikin manyan malamai ne, gogo yana cikin ƙananan malamai, gogo yana cikin almajirai ko ƙananan almajirai, gogo shi ba kowa ba ne? To tsakaninku da Allah, fassarorin da malam ya yi mamu da waɗanda Allah ya bayyana su duk malam na raye, da waɗanda sai bayan malam ya bar duniya muke ta ganin su, sun tabbata gaskiya ko ba su tabbata ba? Yanzu muna tunanin Cewa malam ya zo ya rudar da mu, amma muna tunanin dalilin malam Allah ya shiryar da mu, dalilin wa'azin malam Allah ya shiryar da mu. Jama'a, haka ne? Haka ne? Da haka kuke ganin mu muke sallah muna sakin hannu, saboda wannan Imamu na Malik ya samu malaman Madina suna sakin hannu, shi ma sai ya gina mazhabarsa akan sakin hannu. Ya same su suna sallama ɗaya, shi ma sai yana sallama ɗaya. To ina da rikici? Shi ba ce Imamu na Malik ba cewa yayi wad'ul yumna alal yusra haramun ba ne, bai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah haramun ba ne, amma yana kafa hujja da abin da ya samu malamansa na Madina sun suka rayu a kai, suka bar duniya a kai, radiyallahu anhu. To mu ma mun ga abin da malamanmu suka rayu a kai, a Sheikh Ismail Idris, a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi. Ni dai ban san kai ba, ni na yarda da su, na yarda da malantarsu, na yarda da imaninsu da ya bayyana. Su kuma sun karanta ne ga Sheikh Usman Dan Fode. Sheikh Usman Dan Fode ya bayyana a ƙasar nan tun da kawai waɗanda ake cewa da su kaɗo. Kun san kaɗo? Alarama ya sani, na ga yayi dariya. Hausawan da ba su musulunta ba, maguzawa. Abdullahi Umar ana ne ha? To kun ga waɗanda ake cewa da su kaɗo, arnan Hausawa, maguzawa, waɗanda ba su yarda da Allah ba, giyarsu suke ta sha, tsafe-tsafe suke ta yi. Akwai kuma wanda yake daga cikinsu akwai musulmi, amma a wancan lokacin su kafiran sun fi yawa, sun fi ƙarfi. A Kano akwai masu bautar tsafe-tsafe, ana cewa Tsumburbura. A Katsina kuma a wancan lokaci ana cewa akwai Katsinar ta Kakusheyi. Can ake zuwa in za a naɗa sarki sai a yi kokawa. To wanda ya kada sarkin shine sarki, shi kuma sarkin sai a yanka shi, a dafa naman a ci. An yi wancan lokaci. Kai ba nufi rufe kunnanka. To ana nan sai Allah da barka da ala ya rinjaye da musulunci. Shehu Usman Dan Fode ya yaƙi kafirci a nan ƙasar, ya yaƙi shirka, ya yaƙi bidi'a, ya kafa sunna. Aka yi daular Usmaniya. To sai ana kiran waɗannan su kuma haɓe. To sai haɓe suka haɗu da hulɓe. Shi kenan addini ya koma ɗaya. To jama'a, ni'ima ko ba ni'ima ba? To gobe in Allah da muna da azumi na ranar Arfa, gobe Asabar. Kuma abin da zai baka sha'awa, dama na san ka sani, na san kun sani, wanda ya azumi rana Arfa yana da lada daidai da wanda ya aikin hajji tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga jama'a, wannan azumi abin yi ne? Tambaya. Abin a yi wasa da shi ne? Abin mai buri ne ko? To wannan azumi na ranar Arfa ƙarfinsa ya kai inda ya kai. A tafi a karantar da iyalai in ba lalura irin tasu ta mata ba. To don Allah mu tashi gobe in Allah da muna masu azumi, mu yi azumi. Kuma a tsayin azumin nan, ina nufin tsayin ranar, kun san damuwa da muke ciki. To mu ta roƙon Allah, Allah ka kauda wannan damuwa. Mu ta roƙon Allah, Allah ka magance maƙiyanmu. Mu ta roƙon Allah, Allah ka sa maƙiyanmu su gane mu 'yan zaman lafiya ne. Kuma mu ta roƙon Allah, Allah ya dawo mana da zaman lafiya. Ba wanda zai ce yana son tashi hankali sai wawa, sai mara hankali, sai gaɓo, sai shashasha, sai sususu, sai mara basira. Ya za ka ce kana son a yi tashin hankali ga inda Allah ya aje ka, ƙasar Allah? Ba Allah ne je inna ardi wasi'a ba, ƙasa ta.
قل يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Allahu akbar. Kullu ko?
قل يا عبادي الذين آمنوا.
Kullu nafsin ne gaba.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Qul, Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka faɗi li ibadi, ga bayina waɗanda suke raye a bisa ƙasa ta da na halitta. Wa ya halicci ƙasa? Wa ya halicci mazauna saman ƙasar? Ƙasa ta waye? Ruwa na waye? Mutane na waye? Sama ta waye? Itatuwa na waye? Kowanne kuma yana da amfaninsa. Amin. Allah bai yi wani abu mara amfani ba, sai dai baka gane ba kawai. Amma in kai bincike sai ka gano amfanin abu. Ku tambayi mutanen bincike na likita, likitoci za su gaggaya muku. Ai da ido kaga tunani ne, tunani ne ke sa ƙibta ido, kuma yana ƙarawa idan gani shi ƙibta idan. Saboda haka in kuka duba abin da malamai suka faɗi, Allah ya halicci abubuwa ne don amfanin wasu abubuwa. Da ya itatuwa sai ya sanya wa itatuwa wata irin albarka. Iska da take kaɗa su ita ce take ɗebe gubar da ke fitowa daga bakinmu. Ita wannan iskar itatuwa ita ce take fitar da rashin lafiyar da ke jikinmu ta watsar. To ina take watsarwa? Cikin teku. Ba dan akwai teku ba da Allah ya ba, to da gubar mu da gubar itatuwa sai su zo kuma su kashe mu. To in aka watsar itatuwa, wannan iskar da guba da ke jikin 'yan adam da shauran halittu suka watsar da wannan gubar a cikin teku, to sai kuma a gyara ruwan, sai ya koma wani yana nan aikinsa kenan ruwan, don haka ba za a iya sha ba, aikinsa tace masu guba, wani kuma an tace shi, shi muke sha. Shi ne suwar gota ɗinka kai. Jama'a, amfani ko ba amfani ba? To ku dubi a ta'ima bayanan da malamai suka yi akan abubuwan ci da mashariba da abubuwan sha, za ku samu waɗannan abubuwa. Ku yi nutso cikin muɗawwala, za ku ga abin mamaki. To sai Allah ya ce, to in nan bai maka daɗi ba, misali a ce kana unguwar Rogo, zai ka ce kai kai bari ka koma Zinariya, kai kana Bulado bari ka koma Nasarawa, kai kana Nasarawa bari ka koma Lagos, kai kana Lagos bari ka koma Enugu, kai kana Enugu bari ka koma Osun, kai kana Osun bari ka koma Niger, kana Niger bari ka koma Katsina, kana Katsina bari ka koma Sokoto. To je ka inda ya maka daɗi. Inna ardi wasi'a, ƙasa ta mai yalwa ce, in ji Allah. Fa iyaya, ni kuma fa abuduni. In kuka dubi nunin ɗin kasara ce, to asalin karatun fa abuduni, asalin karatun kenan. To in aka tsaya a haka zai yi nauyi ga mai karatun, Kuma zaƙinsa ya ragu ga mai ji. Don haka sai aka ɗauke ya'un wiƙaya, sai aka ce fa iyaya wa iyaya fa'budun, kuma ni ku bautata man ni kadai.
Allah ya kara ma lafiya.
Amin. Dan Allah jama'a, waɗannan ni'imomi da shauran ni'imomi wa ke bamu? To mu je mu gode wa wani? Ka san da ni'ima a hannun ɗan adam take, wani da ya hana mu shan ruwa, ruwan ma zai je tattoshe. Ko su wane su wane ba sa so su wane su sha ruwa, amma da yake ruwa na Allah ne, gashi nan muna sha. Iskar da muka ambata mai ba da lafiya jikin ɗan adam ta waye? Wallahi da in gaya ma, da yadda ake auna fetur haka ake auna in wannan iskar ta shaƙa a rayu, to wallahi wasu da sun kakkashe mu.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق.
Wa kana al-insan
وكان الإنسان قتورا.
Ka tura ga dai bago alarma ce da su, ka gaya musu ya kai annabi Muhammad, law antum tamlikuna khaza'ina samawati wal ard, khaza'ina rahmat rabbik, da ku kuka mallaki taskokin Ubangiji na, a ce taskar ruwa yan adam ne muka mallaka, ta lafiya, tarkar lafiya, tarkar samun kuɗi, tarkar ƙarfin jiki, tarkar tunani, tarkar tafiya, tarkar gani, tarkar ji, duk da tarkokin nan na ni'imomi da ku kuka mallaka, in ji Allah, idan bisa ga kaddarawa la'amsa gadin, wallahi da kun kame, sai ku hana khashatul infaq, dan tsoron ciyarwa. Innal insana wa kana insanu katura, don mutum ya ga mai yawan abin nan a koro ne, akwai koro. Yanzu wani watakila yau ma yan jayayya da matar shi, tana gazan tumatir na tsada, yana kai ko mun tsadar tumatir a sayo na 500, zai wannan gida tumatir ɗin 500 ba zai yi ba saboda koro. Ko mazaje za a iya gane masu koro fa yanzu fiye da da. Wani gaya maka a gidan shi za a ci shinkafa mudu 4 a yini, da abin da za a ci mudu 1.5. Kaza akwai koro a wannan. To jama'a, muku tir kadaru hu musu kadaru, wanda Allah ya bashi yalwa dan Allah ya ciyar wannan yalwa tashi da Allah ya bashi. Na ga wanda Allah ya kuda mai shi ma yi, amma kar ka zauna baki ɗaya a ce ciyarwa ta koma kan matarka, ba basira, ba tunani, ba hankali, ba hangen nesa. Matarka duk da buga zuwannin ƙauyukan nan, kai kana gida algaba da malam. Yau Juma'a tana Mangu, Asabar tana Barikin Ladi, matarka ranar Ladi tana Jingir ko tana Magamar Gumau, Litinin tana Gumau ɗin ko tana nan Saya, Talata tana Tilde, matarka ranar Laraba tana Samu Naka, ranar Alhamis tana Bakwas. Kullum matarka aikin da yawo, ya kuma gana gida a sai hajiya ta dawo ka, amma kai banza ne. Kai ko kishi ba ka da shi, ko kishi, ko san kishi a musulunci, kishin mata aure ibada ce. Annabi ya ce la yadkhulul jannata ad-diyus, marasa kishin matansu ba za su shiga aljanna ba. To malamai masu analysis suka ce shin ba za su shiga bane ba baki ɗaya ko goya abin yake? Sai suka tafi akan haka. Ba suka ce za su shiga aljanna amma daga baya. Sai kowa ya shiga, to suna ji an dakatar da su cikin damuwa. Wasu ka ce a baki ɗaya ne ma ba za su shiga ba. To mu ɗau fasarar mai sauƙin, mu yi misali. Yanzu misali a ce masallacin nan da muke ciki, Kamar da hadisi ya nuna, wanda ya zo na farko ai yana da ladan raƙumi ko? Wanda ya zo na biyu yana da ladan sa ko? Wanda ya zo na uku yana da ladan raguna masu mai rago mai babban ƙaho ko? Wanda ya zo na huɗu yana da ladan kaza ko? Wanda ya zo na biyar yana da ladan kwai ko? To tsakaninku da Allah, bayan waɗannan kaga ai ba mai shiga cikin littafin mala'iku. Duk waɗannan ƙofofi yanzu mala'iku suna nan. Liman na hawa mumbarin nan, to shi kenan sai su naɗe kai baka cikin fayil ɗin, amma dai zaka samu ladan sallar juma'a, amma baka cikin fayil ɗin mala'iku. To wa ke son haka? Ku nake jira. Ban ji ku ba, ba ku ban amsa ba. Ba kwa so? Ha? To in ba kwa so, to dan Allah ku lura da kyau. Rashin kishin mace musiba ce. Ku yi kishin matanku na aure. Ha, da ka zo ka zama daga tsaye a gefen titi da wani, ai tashin su ɗaya. To mun ji tashin su ɗaya, ba don karguje na yi gamsi ba, sai ce to kwanciyar su ma ɗaya. Dan Allah mai musulunci, mai musulunci, mu ba musulmi ne. Yanzu kuka dubi Turawa da shauran masu goyi da su, dabbobi ne. Yanzu ƙasar da ake cewa da ita Netherlands ɗin can, ita ce shugaba wajen iskanci, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. To su baki ɗaya Allah ɗin ne ma suke cewa wai babu shi. Sun koma can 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 tun kafin aiko Annabi Nuhu alaihi salam. Kafircin su ya kai inda ya kai. Wanda ce wai dan adam da an yi shi ne don ya san ya sutura, ai da bai zo daga cikin cikin uwar shi ba riga ba zani ba wando ba. Saboda haka tunda ya zo ba waɗannan, to an yi shi ne dama ya zo kawai tsirara. Bata lokaci ne ya je ya ɗaura wando ko ta ɗaura zani. Wannan dabbace har ina ka san gara karnuka da su, tunda su karnuka haka Allah ya yi su. To in kuka duba kafirai suna da kama da haka, ta fito tumbur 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 tana nuna wa mutane jikinta, kayan sayarwa. To yan uwa musulmi, mu lura da wannan da kyau. To Allah ya ce bai ya ba wudu ni ku bauta ta man. Kullu nafsin, dukkan rai, kullum kulliya in ji malamai, dukkan rai za'iqatul maut, mai ɗanɗanar mutuwa ce. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Farkon karatunmu ina cewa 'yan uwanmu da suka riga mu, yanzu ka fara lissafo ɓangaren 'yan agaji waɗanda ka san su a agajin sun gama rayuwa sun rasu, za ka daɗe kan ka ƙare yawansu. In ka dawo ladananmu, ga ladanin masallacin nan, sai mu je na kwanan nan Alhaji Abdallah, sai dai muka ga wannan malami Malam Nasir, sannan sai mu tuno Malam Abdallah. Amma mu sake jin muryarsa mu gan shi irin da, sai dai kuma in an yi hisabi ranar lahira da muke fatar Allah ba mu hisabin yasira, Allah ba mu hisabin yasira, Allah ba mu hisabin yasira. Amma in ba ga rabuwa an rabi kenan. Shi kansa Sheikh Ismail Idris da muka yi misali da shi, yaushe za mu zo masallacin nan mu zauna tare da malam a nan duniya? Sheikh Abubakar Ahmadu Gumi, yaushe za mu zauna a nan duniya tare da shi? Sheikh Usman Muhammad, Sheikh Adam Ibrahim Mai Shafi, Malam Inuwa makocinsa, ha su shugaba Mai Gandu, su Dr. Alhassan Sa'id, su shugaba Isa Aka Dogara, su Alhaji Adamu Musa, su Aliyu sakatare, su Alhaji Bukar a Bauchi NTC, su Alhaji na Alhaji Azare, su Gado da masu, su Marafan Tambuwal, su Alhaji Sa'ad da ɗan uwansa a can Kaduna, Atiku, Alhaji Atiku da Alhaji Sa'ad da Hashimu Mai Atamfa, Ha? Da su Alhaji Ahmadu Gyallesu, da su a Farfeso Sadi Sagir, da Gidadawa, Dr. Gidadawa, da Alhaji Bello Dan Musa, da Alhaji Sani MED, da Alhaji Sani C, da Alhaji Malam Abdul Wahab Tilde, da Malam Abdul Wahab Tilde, da mataimakin Malam Shehu Usman Muhammad. Ai malam baya da za mu iya tuno su duka saboda yawansu. Shi ne Allah ya ce kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, kuma gare mu nan makoma take. Makomar kowa zuwa ga waye? Zuwa ga Allah. To ku daina mugunta, ku daina shirya wa bayan Allah mugunta. Wa inda mutum zai samu abinci ka hana, wai bai isa ba. To mun yadda ba mu isa ba, Allah da ya yi ka shi ma bai isa ba. Ha? Ko Allah ya barka da lafiyar da ya baka, ko Allah ya yi ka mai doguwar rayuwa, wata rana a gurin waɗansu sai sun ce da kai marigayi, don ka gama rayuwa ka tafi, su kuma suna nan yanzu suke tasu. To dan Allah, da abin da za a yi a zauna lafiya, a yi wannan abu. Abin da zai tada hankalin jama'a, Allah ya sauwaƙe shi, Allah ya sauwaƙe shi, Allah ya sauwaƙe shi, Allah ya sauwaƙe shi. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Yanzu yan uwanmu alhazai, Allah ba su dacewa da tsayin Arfa gobe. Allah ba su dacewa. Mu ma da za mu yi azumi gobe in Allah ya yarda, Allah ba mu dacewa. Ya jama'a, wanda ya tafi aikin hajji, waye ba shi iko? Ni'ima ko ba ni'ima ba? To abin da zai nuna maka cewa ƙasarka ƙasarka ce. Yanzu mu a musulunce, ai buniyal islamu ne ala khamsin ko? Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salat wa ita'iz zaka wa hajji baitullah liman istada'a ilayhi sabila. A Alqur'ani, a hadisi, liman istada'a, akwai lamu ta'alili. To jama'a, tambaya anan, aikin hajjin nan ra'ayi ne? Ganin dama ne? Ai ka je haji sau ɗaya ka yi farilla, bayan shekaru 5 ga 10 ka yi sunna, kowace shekara ka je ka yi mustahabi. Wace ce za a ƙi? Sai dai ba a samu ba. Ha? Duk wanda Allah ya ba shi iko, to cikin hajjin nan uku ya yi ta yi, ya yi farilla, ya yi ta yin sunnan, ya yi ta yin mustahabin. To can inda suke roƙon Allah da suke yi alkhairi ne a gare su, gare mu. Kuma ba wanda zai shiga Makkan nan sai amar abu da ake kira passport, sai amar abu da ake kira visa. Gashi ba an san zai je ibada dai, amma sai da izini. Dan me? Dan ba can Allah ya aje shi ya rayu ba. Ko ba ku yadda ba? In ya ɗauko yadda kashi da rigunansa ko rigarsa ko zanin da ko zannuwansa, sai an buɗe a airport, an ɗaiɗai da zannuwan ko rigunan, a ga me ya ɗauko, ko zai je ƙasa mai tsarki da wani abin ƙi. In ya je can ya sauka a Jidda ko a Madina, sai an bincika, haka ne? Saboda me? Shi baƙo ne, ba ce yake da zama ba. To tashi daga nan za ka je Legas, sai ka ɗau jakarka kawai, za a ce kawo passport, an maka visa. A dan me? Kai ɗan Najeriya ne. A ina kake? A Najeriya. Ƙasar zuwa ƙasar ku. Inda tashi yanzu zan je Naija, ba zan yi visa ba, dan Naija Najeriya ce, ni kuma ɗan Najeriya ne, ko ma shugaban Naijawan. Jama'a, tsakaninmu da Allah mun gane ƙasa Tana da amfani ga ɗan ƙasar? Ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Yanzu ka ɗau kaya daga nan sai ka yi Enugu, daga Enugu sai a ɗauko kaya a zo nan, daga abin nan Fatakwal a ɗauko kaya a kawo nan, ko daga nan a ɗau kaya a yi Fatakwal, ko a ɗau kaya a yi abin nan a Naca da shauran gurare masu nisa can kudanci da yammaci, su ma daga can su kawo nan. Ba maganar biza, ba maganar cewa abin nan biza ka ta ƙare. Don me? Don kai ɗan Najeriya ne. To ƙasar ka, ka je ka kunna mata wuta, ka yi hankali, ka yi tunani, ka yi basira, kana da hangen nesa? Ashe mu yi addu'a, Allah ya ƙara wa Najeriya albarka, Allah ya ƙara wa Najeriya ni'ima, Allah ya ƙara wa Najeriya zaman lafiya. Wannan addu'a ba tila ce, ba wai karka yi wannan, karka ji na yi wannan gaji in ka ji mutanen Tinubu, eh, na yadda. In dai wannan addu'a ce za ta sa ka ce ni mutumin Tinubu ne, je ka faɗi ba iyaka. To in ce Allah ya ƙona Najeriya sannan mu shirya da kai dan kar ka zage ni. A zagi ga farar rigar na auya na, wallahi tallahi tun da ina da lafiya da Allah ya bani, ba zan fito ba riga ba. Ashe ba zan fito ba za a zage ni ba, ba zai yiwu ba. Wani malaminmu da muka yi karatu cikin malamanmu na zaure ya ce, kai dan adam ka haƙura, ranar da aka haife ka ma an zage ka. Muka ce Allah ga wata malam. Ya ce ashe ba ku ji unguwar zoma wajen da wanke jariri ya ce bai yi hancin uba ba. To kaga ta zage ka ne ko ba haka ba? Zagin ka ta yi, gabta ce maka shege, amma take zo ce wannan uban ne ko ya haife shi? To balle ka zo ka girma har da gemu, ka ce ba za a zage ka ba? Kai dai ya zama abin da kake yi dan Allah ne, kuma abin da kake faɗi gaskiya ce. To wannan ita ce karantarwar da malamanmu suke mana. Da haka jama'a, kar mu ƙona Najeriya. Kun ji ko? Waɗansu suna so su ƙona ta, mu mu ɗebo ruwa mu kashe wutar don mu zauna mai lafiya. Wallahi zaman lafiya wai ya fi ɗan sarki, ya fi zaman ɗan sarki. Ai ba wa ɗan sarkin ba, sarkin ma in ba lafiya ina sarkin? In ba zaman lafiya ina sarkin? Saboda haka jama'a, mu ta roƙon Allah ya ƙara mamu lafiya da zaman lafiya. Yanzu na ga fara gyara hanya, waye zai shigo? Da ba zaman lafiya za mu yi wannan zaman har mu jira liman? Shi liman ya iya zuwa hadda alkyabba, hadda rawani. Liman ya zo ya karanta huɗuba, ma saurare shi. Ashe zaman lafiya me ni'ima ce. Allah ya ƙara mana ni'ima, Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Saboda haka yan uwa musulmi, gobe Arfa, don Allah wanda Allah hore mai karatun Alkur'ani ko mahaddaci ne, to ya ta karatunsa, a ta karatun Alkur'ani gobe. Ko kuma dan uwana ne wanda mu sai mun duba takarda ko mun duba allo, to don Allah mu je mu yi ta yi. Kun gane? Gwargwadon yadda Allah baka iko. Sannan gaba da zuwa gurin harkar ka, in kasuwanci ne, ban sani ba ko akwai aikin gwamnati, dama ba aikin gwamnati gobe ko akwai hutu dama ƙarshen mako. To shi kenan, alhamdulillah, ma'aikata ma sun samu dama, sai a je a yi ta karatun Alƙur'anin nan, a je a yi ta istighfari, a je a yi ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu je mu ta roƙon Allah lafiya da zaman lafiya da ni'ima. Allah ya kawo da talauci ga barinmu, Allah ya ba mu wadata, Allah ya wadata mu, Allah ya raba mu da yunwa, Allah ya raba mu da fatara, Allah ya raba mu da fatara, Allah ya raba mu da kishirwa, Allah ya raba mu da yunwa, Allah ya raba mu da ragga, wato tsumma. Allah ba mu riguna masu kyau. Waɗanda ba su samu ragunan lahiya ba, Allah ka ba su, Allah ka ba su. Waɗanda suka sayi ragon lahiya suka bayar, Allah ka ba su lada. Wallahi malam, lahiya akwai albarka. Wallahi in ka yanka rago guda ɗaya, in shi kadai Allah ya hore ma, da kai da matanka huɗu da 'ya'yanka 30 ko 40 ko kaza, wallahi ya ishe ku. Kowa ranar lahira zai tashi da ladar yayi lahiya. Sannan iya yawan ladanka, iya yawan gashin. Gaya mani wanda zai gaya maka gashin rago guda nawa ne, ko gashin saniya guda nawa ne? Wallahi sai Allah. To sannan ku samu dama ku yin lahiya, ku yi lahiya.
Ku yi lahiya. In ga lahiya ka kasa uku: ka ci ka bayar, ka yi ka ci ka bayar kyauta, ka yi sadaka. Da farkon al'amari lokacin musulunci, musulmi na cikin talauci, sai aka je in ga lahiya gare ya wuce kwana 3. In siyasa kake ji, musulunci ya fi ka iya siyasa, a nan ma ake koyowa. Kun san dalilin kar lahiya ta wuce kwana 3? To a lokacin masu yin lahiyan yan kaɗan ne. To kayan ka rago, Malam Mu'azu, ko kayan ka sa, kwana 3 ka iya cinye naman, a ce za ka raba wa yan uwa. Kaga hikima kenan. To yanzu kuma da Allah ya kawo wadata, masu lahiyan sun ba marasa yin yawa, sai annabi ya ce fal'ana iddakuru, yanzu ku je ku aje. Kana iya aje naman ka in kana da gurin ma'ajiya, har ma naman ya kai 10 ga Almuharram, kana iya ajewa, ba laifi kai ba, saboda duk gidaje sun yi. Saboda haka ga bangaro yana magana. Saboda haka jama'a, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Allah ya yi mana ni'ima. To su malam da suke can aikin haji, Allah ba su ikon gamawa lafiya, Allah ya dawo da su lafiya, Allah ya sa su same mu lafiya. Shagi su Sambo da yake can maza a tsaye aka san ku, Allah ya iyar masa, Allah ya iyar masa, Allah ya iyar masa, Allah ya taimake shi da shauran yan uwa jihohi na Najeriya. Allah sa a idi lafiya, Allah ya kawo da fitina, Allah ya kwantar da fitina, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Inda suke samun damuwa, Allah ya sauke musu damuwar, irin su Borno State, irin su Yobe, irin su Katsina, irin su Sokoto, irin su Kaduna, irin su Niger, irin su Zamfara da shauransu. Allah ya sauwaƙe fitina, Allah ya zauna da su lafiya. Mu kuma nan da Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ya ƙara mana wadata da ta zuci da ta aljihu. Ko shan Shafi'u, wace ce ba mu so? Da ta zuci da ta aljihu, ai duk muna so. Yawwa, aljihu ya zama akwai wani abu, yawwa, kuma zuciya ta gode. To Allah ya mana wannan. Me kake cewa? Lokaci yayi? To alhamdulillah. To mun aje a nan. Jama'a, na faɗi saƙon malam. Idi kuma in Allah ya yarda za mu yi, saboda kun san akwai imsak. Shari'a ta ce ranar idin babbar sallah, in ji gaba da Hausawa ke faɗi, to kar a ci abinci da safe sai an je an yi sallah, an dawo an yanka lahiya. To shi sanya ake yin ta da sauri. To za mu yi sallah in Allah da gobe ƙarfe 9:30. Jibi, afuwan, afuwan, jibi, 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 jibi Lahadi in Allah ya yarda, jibi Lahadi in Allah ya yarda, jibi Lahadi in Allah ya yarda za mu yi idi 9:30. Allah ya kai mu lafiya, Allah ya ba mu iko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.